Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutunci na kashi na 31. Gyara zama ta tana sauraron Ammi, a hankali ta fara zayyana mata da yadda za ta yi. Gyaɗa kai Amal ta ce, "An gama." Wani shi'umin murmushi amma ta ce, "Good girl, Allah ya ba da sa'a." Hannu suka sa suka gaisa alamun sun kulla alƙawari. Bayan fitan Ammi, Amal ta tashi ta daka tsalle tana murna, wannan shi ake kira killing two birds with one stone. Waya ta ɗaga ta kirawo Sadauki cikin murna ta ce, "Aikinka zai cika a wannan satin. All the best," shine abin da ya faɗa. Wannan kenan. To a shegari Amal ce zaune da Nur a falon ƙasa. Nur cikin girmamawa ta ce, "Gaskiya hakan bai dace ba. Da baki biye mata ba, kin san ba ta da hankali, me na biye mata?" Riƙo hannunta Amal ta ce, "Nur, zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Zagi na fa take, tana cin mutunci na. Ni kuma rayuwa na tsaron da zai zage ni da maganar banza." "Na sani, amma ki rinka haƙuri da ita." "To babu damuwa. Amma ina Daddy ne, yayi tafiya ko?" "Eh wallahi baya ƙasa, zai sati ɗaya kafin ya zo." "Okay." Tafiya yake yana kallon agogon hannun shi. Yayi kyau cikin wani yadi baki wanda aka yi ɗinkin omo. Hula baki ne akan shi irin na Yorubawa, takalmin shi ma baki ne, haka ya ba farin fatar shi damar fitowa. Yana kallon sa ya kira Nur zuwa ta yi ta ce, "Gani." Kuɗi ya ciro ya ce, "Gashi ki siya wa twins cheesy, saura kuma ki cinye ki hana su." Karɓa ta tana godiya, a ranta ta ce, "Wallahi sai na cinye." Fita yana kallon Amal, ko magana ba ta yi mishi ba. A ranta ta ce, "Sai ka raina kanka tun dai baka san darajar mahaifiyarka ba." Aiki yake a ofis sosai, wayar shi je yana ruri, da fara bai kula ba. Sai daga baya daga yana kallon sunan da yake yawo a gaban screen din. Amsawa yayi yan magana cikin harshen Turanci. Yayi magana cikin harshen Turanci. Mr. Gag ne yana mishi magana akan takardar shaidar da ya bashi, suna so domin za su amshi kuɗin su daga wani kamfani, kuma da hannun jarin kamfani ɗin su bill ɗin a ciki. Tuna cewa ya baro takardar a gida yasa ya ce, "Zan je na ɗauko a gida an jima, sai ku aika a zo a karɓa." Katsewa yayi miƙe tattara komai kafin ya tafi zuwa gida. Da ɗin da yake ajiye takardu ya nufa, yana duba ya ga babu a ciki. Tunanin ko dai yana cikin kayan shi ne yasa ya je wurin wardrobe ɗin shi ya fara bazawa yana duba. Ganin babu yasa ya koma falo ya buɗe durowa, nan ma bai gani ba. Zufa ne ya fara wanke mishi fuska. Da sauri ya koma bedroom yana ƙara dubawa lungu da saƙo. Ganin babu yasa ya fara haukacewa da nema. Takarda akwai muhimmanci, zai iya rasa kamfani ɗin shi idan ba a gani ba. Komai na cikin ɗakin sai da ya barbaza, bai gani ba. Falon ya koma ya fara duba har da ƙarƙashin kushin. Wargaza falon ya jikin shi na ci gaba da jiƙewa da gumi. Ganin babu yasa ya zauna ƙasa ya dafa kanshi. Ƙoƙari yake ya tuno inda ya ajiye takarda amma ya kasa. Abinci a hannunta ta nufi ɗakin nashi, ba dan taso ba take zuwa ɗakin shi. Tura ƙofar ta bakin ta ɗauke da sallama, ganin yadda yake zaune jikin shi ya jiƙe da gumi ga kuma yadda ya barbaza falon yasa ta ƙarasa da sauri ta ajiye flask ɗin hannunta. Wurin shi ta je tana cewa, "Me ya faru?" Idanunta da suka koma jajaye kamar jan gauta ya ɗago ya zuba mata. Gabanta ne ya faɗi ganin yadda jijiyoyin kan shi ya taso. Matsowa wajen shi tana ƙara cewa, "Me ya faru?" "Amal, ban ga takardar ba." "Wani takarda kuma?" "Na yarjejeniya tsakanin mu da Mr. Gang da kuma wasu kamfani." Tsinta kanta da cewa, "To ba sai ka faɗa musu baka gani ba kawai?" Wani kallo ya watsa mata. "Ke baki da hankali ne? Kin san abin da zai biyo baya akan rashin wannan takardar?" Matsowa wurin ta ya riƙo hannunta yana murza ya ce, "Dan Allah ki taya ni nema. Dan Allah Amal." Taya shi nema ta fara, murmushi take a ranta domin ta san tabbas shine takardar da ta kai wa Sadauki. Buɗe komai take yi bata gani ba. Ta ce, "Wallahi ban ga komai ba. Ko dai ka ƙona ni?" Wani irin mugun tsawa ya daka mata. "Kamar yaya na ƙona? Kina cin hayyacinki kuwa? Kin san shekara nawa ne ina mafarkin samun wannan dama? Ba tare da rana ba dare ba rana ina aiki domin samun wannan abin, amma kice na ƙona? Ki bar ɗakin nan. Ta na ce miki," ya faɗa yana nuna mata hanya. "Allah ya baka haƙuri," ta faɗa tana buɗe ƙofar. A hankali ya ce, "Sorry, raina ne ya ɓaci, amma ba da sona ne hakan ba. Please, dawo ki taya ni nema." A hankali ta bar ƙofar a buɗe ta koma ciki. Dube dube ta fara tana ɗan satan kallon ƙofar ɗakin. Ganin amma ta leƙa yasa ta saki murmushi tare da kashe mata ido. Tashi ya shiga cikin bedroom ɗin yana ƙara duba. Da sauri ta je wurin amma ta karɓi abin da take miƙa mata a cikin gora. Wani abu ne ja kamar jini. "All the best," amma ta faɗa tana rufe ƙofar. Buriya Amal ta ɗibo a hannunta ta shafa a jikinta gabaki ɗaya, sannan ta zubar a ƙasan tiles ɗin. Ta goga da ƙafarta. Nan yayi kamar jini ne ya zube a wurin. Ƙara ɗiba ta sa a hannunta kafin ta buɗe ƙofar ta miƙa amma roba. Karɓa ta ta bar wurin. Amal ya riga jikinta ta sannan ta yage skirt ɗin. Ta kwance ɗan kwalin kanta ta kwanta a wurin. A hankali ta ce, "Bill." Ji ya gaban shi ya faɗi, sai kuma ya tunanin ko dai ta samu ne. Da sauri ya fita yana cewa, "Kin samu ne?" Ganin ta kwance cikin jini yasa ya zo wurinta da gudu yana cewa, "Me ya same ki?" Hannu take miƙa mishi alama ya ɗaga ta. Ganin rigar jikin shi zai ɓaci yasa ya cire ya yar a wurin a tsorace. Wandon ya cire rage daga shi sai boxers, so yake ya ɗaga ta ya kai ta wurin mota su tafi asibiti. Yana riƙo hannunta ta riƙe shi da ƙarfi ta fara shafa hannunta a bayan shi. Nan take farin vest ɗin jikin shi ya lalace da kalar jini. Ƙoƙarin ɗaga ta yake, ta ƙwalla ihu tana kiran mutanen gida.
Amma da take murmushi a sama ta je ƙofar ɗakin Nur ta ce, "Ke Nur, je ki kira min yayanki ya duba min, ina ga bera ne a ɗaki na." Dariya Nur ta ce, "Kai Ami, kina da tsoro wallahi. Zan mare ki, tashi maza ki kira min shi, bana son in yi." Tashi Nur ta sauka ƙasa. Side ɗin yayin nata ta nufa tana ɗan yin waƙa. Jin kamar ana ihu yasa ta ƙarasa da gudu. Sa kunnen ta yi a jikin ƙofar ta ji kamar muryar Amal ne. Da gudu ta bar wurin tana kiran Ammi. Dadi da shigowar shi kenan ya tsaya. "Ke, me ya faru kike ihu?" "Dadi, Amal a ɗakin yaya tana ihu." "What? Amal?" Cewar Amal take saukowa daga stair. Girgiza kai kawai Nur take. Da sauri su Nadiya suka fito daga ɗakin. Ɗakin Bil suka nufa suna je da Amal take ihu. Dadi da sauri ya buga ƙofa yana kiran Nabil. "Nabil!" Nabil da yake wurin ta hankali a tashe fara ture ta zai je buɗe ƙofar. Amma ta kanene shi tana ta hana shi tashi. Dadi da ƙarfi ya buga ƙofar kamar zai balle ta. Mai gadi ne ya zo yana tambayar me ya faru. Kana ana son karya ƙofar yasa ya ɗauko wani ƙaton ƙarfe ya zo ya fara bugawa. Nan ƙofar ya balle. Dadi ganin jini a bakin ƙofa yasa ya fara jin jiri yana son ya kada shi. Ganin Bil kwance akan Amal yasa ya baya ya faɗi a ƙasa. Ihu suka zo kanshi suna kiran Dadi. "Dadi, Dadi!" Amma ita ma ihu take tana ture Bil ɗin, babu abin da yake sai kallon su. Ya rasa me yake faruwa. Amal na kuka ta ce, "Ya min fyaɗe, wayyo Allah na, ya min fyaɗe." Rurrufe ido ya fara na nan ta suma. Da sauri ya fara girgiza kai na kallon su. Tashi ya zo wurin Dadi zai ɗaga shi amma ta ture shi cikin kuka da tsawa ta ce, "Kada ka kuskura ka taɓa shi, tsakanin mu da kai Allah ya isa. Kuma ka sani dan kana ɗana hakan ba zai hana ni kiran 'yan sanda ba." Nur ce ta je wurin za ta ɗaga Amal, da sauri Ami ta ce, "Kada ki taɓa ta." Waya ta ciro ta kira wa 'yan sanda. Cikin abin da bai fi minti 10 ba suka zagaye gidan tare da 'yan jarida. Shigowa suka lokacin an sawa Amal ruwa ta tashi. Suna shiga suka tambaye me ya faru, nan amma ta musu bayani. Ankwa suka sa a hannun Bil wanda yake tsaye ya kasa magana. Ganin tafiya za su yi da shi yasa ya ce, "Ku tsaya ku ji ta baki na, ta bakin ta tukunna, wallahi ban yi mata komai ba." Kallon Amal suka ce, "Me ya miki?" Ta ce, "Fyaɗe min, kuma ba shi kaɗai ba, har da Dadi." Waro ido Nabil ya da wani irin zafin nama ya fusge ya je wurin ta yana son shaƙe wuyanta. "Yaushe shi kuma Dadi ya miki haka ɗin?" Cewar Nur wacce take harara Amal ɗin dan ta san ƙarya ne, Dadi baya gari. Cikin kuka ta ce, "Ba yau ya min ba, ranar da ya ce na zauna a gidan nan a ranar ya fara ƙoƙarin taɓa ni. Da haka ne sa na saba da shi, bai taɓa shiga na ba, amma yana amfani da ni don biyan buƙatar shi." Kuka ne waƙa ce mata sosai ta ce, "Amma ta sani, ita ce ma ta ce na rufa mishi asiri ko dan 'ya'yan shi." Nur kan kallon tuhuma ta fara aikawa Dadi da Nabil, a fusace juya ta bar ɗakin. Ango aka sa a hannun Dadi nan suka fara tafiya da su. 'Yan jarida ne suke cike makil a ƙofar gidan. Ana fita da su suka kansu suna tambaya. Bil kuka yake idan wallahi shi kan bai san me suke nufi ba. Yana gaba, Dadi yana gefen shi. Jiya ina ma ya samu su kwance mishi hannu da babu abin da zai hana shi kashe kanshi. Gashi ga kuma uban shi da laifin fyaɗe. Wanda wani irin abin kunya ne kuma shari. Kuka kawai yake, Dadi kuma shiru kawai yana kallon Bil ɗin. Ya kasa fahimtar komai. Shi ma Bil ɗin kallon Dadi yake yana tuno abin da yarinyar ta faɗa. Da haka aka iso da su police station ɗin. Karɓar komai nasu aka yi sannan aka sa su a ɗaki aka kulle su. Wasu matan police ne suka ɗaga ta daga kwanciyar da take. Hannu amma ta ɗaga mata alamar good. Murmushi ta yi mata lokacin da suka juya baya. Nadiya da Asiya ne suka zo da gudu ganin amma ta faɗa ƙasa kamar ta suma. Nur kayanta kawai take haɗawa tana zuba a cikin jaka. So take kawai ta bar ƙasar. Ta yadda ta je koma ina ne, amma ba za ta zauna cikin baƙin ciki da abin kunya ba. Share hawaye kawai take da bayan hannunta. Ba za ta iya jura haɗa ido da Amal ba. Ko da ko a mafarki ne. Jin Nadiya tana ihu yasa ta fita da gudu. Gana am kwance ta ƙarasa tana girgiza ta. "Ki tashi Ammi, ku tashi." Waya ta kira Anta Akila ta ce, "Ki zo gida, babu lafiya." Anta Akila da take kulle ƙofa sakamakon ganin da ta yi a TV an kama Bil da Dadi yasa ta ji gabanta ya kuma wani mummunan faɗuwa. Da gudu gudu ta shiga mota ta fara driving cikin wani mahaukacin gudu. Cikin abin da bai fi 20 minutes ba ta isa gida. Ajiye motar ta a bakin ƙofa. Bata ma jira gate man ya buɗe mata ba. Ta shiga da gudu ta wuce falo. Ganin Amma a suma ga jini a ɗakin Bil yasa ta je suka ɗaga ta suka yi waje da ita. Ba su tsaya ko ina ba sai cikin mota. Sa ta suka yi sannan ta Akila ta ja su sai hospital. Amma na cikin mota tana kallon duk abin da suke, ranta fal daɗi. Kwantar da ita aka yi a hospital ɗin bayan an duba ta. "Nur, me yake faruwa?" Cikin kuka Nur ta zayyana mata komai. Da mamaki ta ce, "Kun tabbata hakan ya faru? To ƙarya za ya musu? Dadi sun kunyata mu ko ta ina zancen ake yi. Tun da zan farin tsina suke kirana, da wani ido zan kalle su? Da wani ido Anta Akila? Da idon babana da yayana wanda muka fito ciki ɗaya sun taru sun wa wata wadda suka ajiye a gidansu da sunan taimako fyaɗe, ko kuma da idon cewar mahaifina yana lalata da ita shine sanadiyar ajiye ta a gidanmu? To ni ido zan kalli Amal wacce ba ta da iyaye, tana cikin tashin hankali, babu mai rungumar ta ya ce mata sannu?" Kuka ta ƙwace da shi mai ƙarfi da kuma taɓa zuciya. "Nur, Bil ba yayanki ba ne ba, uwa ɗaya uba ɗaya ba. Bil ba ɗan Amme ba ne ba." Kallon ta ce, "Oh, Dan abin da ya faru shine zaki min ƙarya kuma dan hankali na ya kwanta? Ba haka ba ne ba maman, ba haka ba ne ba Nur. Maman Bil ba mu santa ba. Tana raye ko ta mutu ba, amma Bil ba yaron amma ba ne ba. So take tambayi ƙarin bayani, sai kuma doctor ya kira Akila. Zama ta dafe kanta. Da wanne za ta je? Gashi twins suna gida wurin baba mai gadi. Dafe kai ta wani ta je yana mugun sara mata. Kwance take akan gadon asibitin, haka kawai take jin wani irin daɗi da kwanciyar hankali. Idan ta rufe ido, ganin uba da ɗa take yi a zaune a cikin motar 'yan sanda. Daɗi take ji sosai. A hankali ta zaro waya ta yi wa Sadauki text. Kwance yake na tani har ya ji ƙarar shigowar text ɗin a ƴar ƙaramar wayar shi. Ɗaga ya duba, ya zaton MTN ne. Sai kuma ya ga Amal buɗewa, yana addu'a Allah ya sa alkhairi ne. Na gama maka aikinka, idan zai yi ka duba TV ko da a makota ne, ko kuma ka fita ka ji me yake faruwa a gari. Tashi ya fita a gidan cikin zumuɗin son jin abin da ya faru. Ganin wasu sun haɗu suna labari cikin dingishi, ya ƙarasa wurin su ya zauna. Suna nuna hoton suka yi suka ce, ga suna ai, ashe baban ma ɗan hannu ne. Shi ma ɗan haka yanzu fyaɗe suka yi wata yarinya, sun ajiye ta a gidansu da sunan taimako. Kai, jama'a masu kuɗi suna iya shege wallahi. Allah dai bi mata haƙinta. Na san yanzu za su rufe case ɗin. Kallon Sadauki ya ce, mu gansu. Ya rufe fuskar shi da face mask, hakan ne sa ba su gan shi ba. Yana ganin hoton Daddy da Bil zaune a motar 'yan sanda, ya ji wani irin daɗi da farin ciki ya mamaye zuciyar shi. A hankali ya fara tuno lokacin da umman shi ta mutu a tsakiyar daji. Hawaye ji sun gangaro mishi. Tafin hannu ya sa ya share, sannan ya miƙa musu wayar. Bawan Allah, kukan me kake yi? Ka san su ne? Girgiza kai ya tashi ya bar wurin, ran shi a jagule. Waya ya ciro tura Amal saƙo. Hakika kin cika min burina, ke ma Allah cika miki naki. I love you. Tana karanta saƙon sai da ta miƙe. Me take gani? Kamar ya ce I love you ba. Ƙara duba ta taga haka ne, ba gizo idanun take mata ba. Goge saƙon da tana murmushi. Dole ya ce mata I love you mana, tunda yau yana cikin farin ciki. Sai ta kwana 2 a asibitin kafin aka sallame ta. Amma ma ta yi kwana 2 kafin aka sallame su suka koma gida. Amal gidan Spin ta je, jikinta ya mugun sanyi ganin yadda Nur ta sunkuyar da kai tana wasa da Hanifa. Da alama kunya ta ji sosai. Zama ta a gefen ta ce, Nur, me yasa baki mun sannu ba? Ko na miki laifi ne? Kafin ta ƙarasa Nur ta rufe mata baki. Girgiza kai ta, hawa yana wanke mata fuska, ta ce, a'a, mu ne muka miki laifi, ki yafe mana don Allah. Rungume ta suka fara kuka tare. Amal kukan tausayin kanta take da kuma na Nur din. Sakin ta ta ce, bari na je, zan koma ƙauyen mu yau. Tashi ta je ɗakin Ammi, ganin Amma kwance kamar mara lafiya yasa ta rufe ƙofar da sakata, sannan ta je ta zauna a gefen ta ce, tashi drama queen. Tashi amma ta tana kallon ta, hannu Amal ta miƙa mata ta ce, ba na alƙawari na. Murmushin gefen baki amma ta ce, alƙawari? Buɗe drawer ta ta ciro wasu takardu na filaye da makullin mota ta ce, ga su. Karɓa Amal ta ce, na barki lafiya. Janyo ta har sai da ta faɗi ta ce, ya zama sirri tsakaninmu. Sai dai idan ke ce zaki faɗa, amma ni kam ya zama sirri tsakanina da ke. Fita ta tattara kayanta ta bar gida da murna ta koma gidan Sadauki. Amma shi wani irin tsalle ta daka ta rungumi Amal ta ce, na ji daɗin dawowarki kuma na ji daɗin abin da ya faru. Zainab yana ganin ta ya haɗe fuska da mamaki, ta je wurin shi ta ce, me ya faru? Me ne maka baby na? Turo baki ya ce, bakin tafi kin bar ni ba? Dariya ta ta ciro mishi ledan sweet wanda ta siyo da yawa ta ce, gashi na ka maka wannan, duka naka ne, ka je ka ɓoye. Amir ta riko shi ganin zai gudu ta ce, kawo na ɓoye mana. Dariya kawai, tun dama ta san ba shi kaɗai zai shanye ba. Ajiye kayan ta je ta gaida Baba Lami, sannan ta je ɗakin Sadauki. Yana ganin ta ya ɗaga mata hannu, da gudu ta je ta rungume shi tana murna. Shi ma dariya ya ce, wannan takardar yake nema? Gyaɗa mishi kai ya ce, na kira Mr. Gang ɗin, ashe ga namba ɗin shi akan takardar. Na shigar mishi da ƙorafin cewa Nabil ya sayar min da takardar. Ya ce zai danƙa min komi nasu a hannuna. Yanzu an jima zan tura mishi account number, zai min transfer na duk wani abu nasu wanda yake hannun shi. Murna ta sosai ya ce, saura naki fansan. Ta ce, to amma fa haka za mu bar ta? Dariya sosai, ki bar ta, talauci da tsinkewar zuciya kaɗai zai sa ta bar gidan. Abin da bata sani ba shine duk wani takardar da yake gidan na bogi ne, original suna hannun Mr. Gang. Dama su 'yan China haka suke. Yanzu haka zan je wurin Mr. Gang a matsayin Bill. Kin ga ba zai bambance ba, zai danƙa min komi ne. Dariya kawai ta kwance take akan gadon gefen Amrish, tana ganin yadda Amrish take bacci cikin kwanciyar hankali. Ta rasa me hana ta bacci, da ta rufe ido Bill take gani lokacin da yake mata dressing na ciwon ta. Me ke faruwa da ke ne Amal? Me yasa kike tunanin shi? Ba dai fansa kika je ɗauka ba? Kuma ai kin ɗauka ko? Rintsa ido ta wai ko baccin zai zo, amma ina san bacci ya ki zuwa. Shi kawai take gani. Wasu wasu ta kasa bacci, haka ta kwana ido biyu. Bata nuna wa kowa ba, ta ci gaba da harkokinta, sai dai abin yana damunta a zuciyarta. Wannan kenan. Tana baiwa Zan kulawa na musamman, amma yanzu sai ramewa take, ba komai yake damunta ba sai tunanin shi. Haka kawai ta ji tana son ganin shi ko da na kwana ɗaya ne. Wanki take amma hankalinta duk baya tare da ita. Yana tsaye ya sa hannayen shi a cikin aljihu yana kallon ta. Me ya same ta?
Ta rame tunda ta dawo ya ga tana cikin damuwa. So yake isar mata da saƙon shi, amma bai ga fuska ba. Gabaki ɗaya ta canja, tana yawan zama cikin damuwa. A hankali ya ƙarasa wurin ta, ɗauki empty roba da yake gefe ya zuba ruwa. Zama a gefen ta ya ɗauki wanda take wanke wanke ya fara bibiyawa. Bata san da zuwan shi ba, don gabaki ɗaya ta lula duniyar tunani. Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.